Sama da shekara guda ba ji ɗuriyar wasu wakilai a tagwayen majalisar Najeriya ba, a cewar wani bincike da jaridar Daily Trust ta gano. Wannan ya samo asali ne daga rahoton binciken da Erudite Growth and Advancement Foundation ta gabatar cewa 'yan majalisar dattawa biyar da ma ƙarin wasu na wakilai 48 ba su iya gabatar da ko da muhawara ɗaya ba, ba su kawo ƙuduri ko ɗaukar nauyin wata doka a cikin shekara guda ba tun daga watan Yunin 2023 zuwa Yunin 2024. Kawo yanzu, binciken ya ce majalisar dattawa ta yi aiki kan ƙudurori 2,275, cikinsu an tafka muhawara kan guda 663, yayin da majalisar wakilai ta yi ayyuka 4,239, wanda guda 507 aka tafka muhawara. Sai dai binciken ya fito da ƙoƙarin wasu mambobin tagwayen zaurukan kamar su mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, wanda ya yi muhawara 38, da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, Julius Ihonvbere, da ya yi muhawara 26. To amma ya kuke ganin nagartar naku wakilcin dogaro da wannan bincike? Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu koko da sauran tsalle a gaba? Ku sanya mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.